بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau muna 26 ga watan Zulhijja, shekara ta 1700, shekara ta 1447 hijiriya, wanda kuma yau muna 11 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiyya. Za mu shiga sharhi na masu babban aji, shine za mu tashi suratul Isra'i, za mu tashi suratul Isra, za mu tashi baiti na 822, baiti na 822. Malam ya ce wa khaffif ma'al furqani wadmum liyadhkuru. Akwai kalmomi guda biyu inda Allah madaukakin sarki ya ce a cikin wannan sura, wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru, da kuma wanda yake a cikin suratul Furqan, wa laqad sarrafnahu bainahum. Duka gaba ɗaya wa'annan wuraren guda biyu, khaffif, ka karanta da takhfifi, ka karanta da takhfifi. Me ma'anan takhfifi? Iskanu zal wa dammu al-kaf wa ra ma'an. Sai kasance kenan karatun shifa'an, karatun shifa'an wanda yake ramzi da shinun. Wane ne mai ramzi shinun? Hamza da Kisa'i, su suke da ramzi shinun. To su ne suke karantawa da walaqad sarrafna fi hadha alquran liyadhkuru, walaqad sarrafnahu bainahum liyadhkuru. Kaga suna karanta bi takhfif, yani bi sukun adh-dhal wa ضم الكاف والراء معا. وبقية القراء يقرؤون بتحريك الذال مع شدة، مع شدة كو. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا. ولقد صرفنا في هذا القرآن كسوين ليذكروا، ولقد صرفناه بينهم ليذكروا. فهمنا؟ طيب. ما نيتي وفي الفرقان يذكر فصلة. هاي ودي أتشن صوت الفرقان ɗin nan dai، inda Allah maɗaukin sarki ya ce liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ka karanta ka ce liman arada an yadhkura, liman arada an yadhkura. Mai irin wannan karatu fussila shine yake da ramzi fa'un. Wa yake ramzi fa'un? Al-Imam Hamza da ɗalibansa guda biyu, Khalaf da Khallad, su suke karantawa da liman arada an yadhkura aw arada shukura. Baqiyatul qurra suna karantawa ka'adatihim, liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa fi Maryamin, a cikin suratul Maryam kuma, awala yadhakkaru al-insan, bil aks, ka karanta da aksin liman arada an yadhakkara, ka karanta da aksin yadhkura nake so in ce, ka karanta da aksin yadhkura. Masu wannan karatu haqqun shifa'uhu, haqqun shifa'uhu, mai ramzi ne haqqun da kuma mai ramzi shifa. Su waye suke da ramzi haqqun? Ibn Kathir da Abu Amr da wa kuma? Da kuma Hamza da Kisa'i. Ƙira'a nawa? Ƙira'a huɗu. Yawa, riwaya nawa? Riwaya takwas. Su suke karantawa da awala yadhakkaru al-insan, awala yadhakkaru al-insan. Kaga shine bil aks, bil aks, aks madha? Aks Awala yadhkur. Ya mun gane ko? Kenan sauran qurra'ul الثلاثة za su karanta da awala yadhkuru al-insan, awala yadhkuru al-insan. Shine ma'anan wa fi maryamin bil aksi haqqun shifa'uhu. Was ina da muke ne? Yaquluna an darin. Sai kalman qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna. Mai karantawa da ya'ul ghiyab, mai karantawa da ya'ul ghiyab shine al-imam Hafsu da al-imam Ibn Kathir. Al-imam Hafsu an Asim da kuma al-imam Ibn Amir, al-imam Ibn Kathir. Sune ma'anan an darin, an darin. Ainun shine Hafsu an Asim, darin dalun kenan shine al-imam Ibn Kathir. Sai mu ce qira'a ɗaya da rabin ruwaya da rabin qira'a ko? Sai mu ce ruwaya biyu, qira'a ɗaya da rabi. Su suke karantawa da qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idan ko? Sai kasance baqiyatul qurra suna karantawa da me? Qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna idan. Ya mun gane ko? Kenan sai mu ce qira'a ko qira'a nawa kenan? Ɗaya da rabi. Ɗaya da rabi yana cewa ya ƙuruna. Sai mu ce la, biyar da rabi. Biyar da rabi suna karantawa da qul law kana ma'ahu bitta bitta. Mu je. Wa fi thani nuzila sama kifluhu. Sai yaquluna ta biyu a cikin suratul Isra'i. Yaquluna ta biyu a cikin suratu al-Isra. Yaquluna ta biyu a cikin suratu al-Isra. Masu karantawa da ya'ul ghiyab su ne gashi: akwai nunun, akwai ahlu sama, akwai kuma mai ramzi kafin. Akwai nunun, akwai ahlu sama, akwai kuma mai ramzi kafin. Waye nunun? Asim. Waye ahlu sama? Abu Amr. Waye yake da ramzi kafin? Kira'a nawa kenan? La, kira'a biyar. Dan kaga nunun Asim kira'a ce mai zaman kanta, sama kira'a biyu uku ce, sai kafin kira'a ɗaya. Ya zama kira'a huɗu, ruwaya nawa? Kira'a biyar, haka kira'a biyar. Ahalu sama mutum uku, sai kafin, sai nunun. Kira'a biyar, ruwaya nawa? Ruwaya 10. Su suke karantawa da subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, biya'ul ghiyab. Kenan sauran kira'o'i guda biyu, a sauran kira'a nawa kenan? Biyu haka. A mun ce kira'a 10 muka ce azufa, ba kira'a 10 ba, kira'a biyar. Yawwa, kira'a biyar, ruwaya 10. Kira'a biyar, ruwaya 10. Sai kasance sauran kira'o'i guda biyu suna karantawa da subhanahu wa ta'ala amma yaquluna, amma taquluna uluwan kabira. Sai su kanta bitawul khitab kenan ko? Tayyib, muje. Malam ya ce annis yusabbih an himan shafa. Malam ya ce ka karanta da ta'ut ta'anis. Ka karanta da maza? Ta'ut ta'anis. Masu karanta da ta'ut ta'anis wajen tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, so ce tusabbihu, tusabbihu. Mai wannan karatu akwai ainun, akwai mai ramzi ainun. Waye ainun? Waye himan? Himan ha'un. Waye shinun? Su suke karantawa da tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u. Sauran qurra'u suna karantawa da yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u. Ya mun gane ko? Muje. Waksiru iskana rajlika ummala. Yawa, Wato sun yi kasara wajen ɗaure, sun yi kasara wajen ɗaure, wajen ɗaurin jimin kenan ko? Sun yi kasara wajen ɗaurin jimin. Ummala mai wannan karatun shine Ainun. Waye Ainun? Al-Imam Hafs ko? Shine yake cewa, shine yake karantawa bi khaylika wa rajilika, bi khaylika wa rajilika, rajilika kenan. Sauran qurra'us sitta, sauran qurra'us sitta wa nisf al-qira'a ko? Suna karantawa da wa raje, wa rajilika, bi khaylika wa raje, raje, raje. Su karanta bi iskani zal, bi iskani al-jim ma al-qalqala ko? Tun yana ɗaya daga cikin huruful qalqala. Muje. Wa yakhsif haqqun nunuhu wa yu'idakum fayughriqukum wa ithnan yursilu yursila. Ha, subhanallah. Al-Imam Shatibi rahimahullah wa radiyallahu anhu, ka duba da Allah ya ratattake karatun nan a wannan wurin. Yace wa yakhsif haqqun nunuhu wa yu'idakum fayughriqukum wa ithnan yursilu yursila. Shikenan ya sake ka, kaje kawai ka gano me ake nufi. Dan haka sai mu ce al-Imam Ibn Kathir suwa suke da ramzi haqqun? Ibn Kathir da Abu Amr. Ibn Kathir da Abu Amr su suke karanta da kalman yakhsif, kun gane ko? Da yu'idukum, su ce nakhsif, su ce nu'idukum ko? Su ce nughriqukum ko? Sai wathnani yursilu yursila. Sannan sai kalman irsal guda biyu ne ai ko? Shine ma'anan wathnani yursilu yursila. Yawwa, dan haka yakhsif, menene? Yursila fa yursila, yursila fa yursila, sai ka ce nursila fa nursila. Kenan sai mu ce kenan nakhsif, nu'id, nughriq, nursil fa nursil. كلمات ما كم كلمات؟ خمسة، خمس كلمات، خمس كلمات. Kun gane ko? Yawa, kaga duk wa'innan gaba ɗaya kuma a ƙarshen aya nawa? Aya biyu. Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rihi fayughriqakum. Sai ce duka gaba inda aka sa u u u u ya ya fa u, za ka mai da shi ya kuma nunun. To bari in ba ku wannan nunun jama'a ce ko menene me ma'anar wannan nunun din? Nakhsib din. Yes, nunun mu'azzim nafsahu, nunun azimam nafsahu. Idan mutum na magana, kamar misali yan siyasa masu maƙaryata, yau ce za mu muku famfon ruwa, za mu muku famfon abun nan, famfon yogurt. Za mu zo mu kai kowane gida sola, za mu sa kowane sola, kowane gida za mu sa muku sola, kowane gida za mu, kowane ƙofar gida za a ja titi da sauransu. Har ya gama har ya kare ba za ka taɓa ganin ƙiyar shi ba. To shine, amma wannan shi Allah ba haka yake ba. Nunul mu'azzim nafsahu. Yawwa, muje. Khilafaka faftah ma'an ma' sukuni wa qasrihi sama sif. Malai ce karatun da kai wajen khilafaka, karatun da kai wajen khilafaka, wa idan la yalbathuna khilafaka faftah. To ka sa fataha a wajen kha'un, ka ce kha ma'a sukun, sai ka ɗaura kuma lamun, wa qasrihi, sai ka ce wa idan la yalbathuna khalfaka illa qalila. Khalfaka, wa idan la yalbathuna khalfaka, khalfaka. Kaga maimakon wa idan la yalbathuna khilafaka. To mai karanta wannan karatun ya ce wa idan la yalbathuna khalfaka, Samasif, ahlu samani. Nafi'un, Ibn Kathir, Abu Amr. Sai sadun fa? Shu'ba. Kaga qira'a uku da rabin qira'a su suke karantawa da me? Wa idan la yalbathuna khalfaka illa qalila. Kenan sai mu ce baqiyatul qurra suna karantawa da wa idan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Mal ya ce na'a akhir, ya ce kalman na'a na akhir, yani akhir hamzahu, ko haka ne? Shine ma'anan na'a akhir ma'an hamzahu. Mula mai wannan karatu shine al-imamu Ibn Zakawana. Wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi, ko guda biyu da wata ke a cikin wannan suran da wata ke a cikin suratul Fussilat. To kai ta akhirin hamza sai ka ce maimakon wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi, sai ka ce wa na'a bi janibihi. Ya mun gane ko? Yawa. Wa idza an'amna 'ala al-insan a'rada wa na'a bi janibihi. To kaga yanzu wannan karatun in ka zo ka yi shi a wannan wuri kana tahajjud ko kuma kana tarawihi, ai ga wannan akwai lokacin da wannan wani ya ce ba zai ƙara bin Malam Abdul Wahid ba sallah, saboda yana cewa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya bata Qur'ani. Yace shi kawai ba zai ƙara sallah a nan ba. Sai da aka samu su malam ɗabbaka su malam wannan, su malam wannan mai sunansa Malam Ibrahim, sun ɗan yi bayani game da cewa unzil Qur'ana ala sab'ati ahruf. Muje tufajjiru filu, ina muƙara sai ko tufajjiru filula ka taqtula thabitun. Tufajjiru filula, kalman Allah inda Allah madaukin suke ta hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an. Malam ya ce ka karanta ka taqtula, yani ala wazni taqtul ko tufajjira, sai ka ce ya kenan tafjura. Shine ma'anan tufajjira fil ula. Kalman tufajjira ta farko kenan, akwai ta farko akwai ta biyu, ko baka ba? To ta farkon ka karanta ala wazni taqtul, sai kasance menene tafjur. Tafjur shine taqtul, tafjur taqtul. Malai ce sabitun, wannan karatu ne tabbatacce daga Allah. Amma abinda malam yake nufi shine mai karanta wannan karatu game da tafjura ta farko sabitun, su ne masu ramzi sa'un. Wa yake ramzi sa'un? Kufiyun. Kufiyun na kenan wa'inda ba sauran ba suna karantawa da mai kenan? Tufajjira. To kaga an ce filula ihtirazan an thaniya, ihtirazan an thaniya, yani kull qurra ittafaqu ala tufajjira fi thaniya kenan, ko ba ka ba? Wa amma nadan kisfan bi tahrikihi wila. Wa amma nadan, mai ramzi amma, mai ramzi amma da kuma wanda yake da ramzi nunun, shine al-imamu Nafi' da Ibn Amir da waye da Asim. Inda Allah madaukin sarki yace kama za'amta alaina kisafan, kama za'amta alaina kisfan, ko ba ka ba? Malam yace ka karanta da tahariki. Masu ramzi amma nidan nadan su ne suke karantawa da tahariki ko? Eh, kenan wa'inda ba sauran ba suna karanta da yaya kenan? Kisfan, kama za'amta alaina kisfan. Wa fi saba'in hafsun ma'a shu'ara. Amma kisafan min as-sama'i guda biyu, da wacce ke a cikin sotus saba'i, da wacce a cikin sotus shu'ara, da wacce ke a cikin sotus saba'i, da wacce ke a cikin sotus shu'ara. Al-imam Hafsu yana karantawa da wato ainihin yima Sinun haraka ko? Aw nusqita alaihim kisafan min as-sama'i fa asqit alaina kisafan min as-sama'i. Kenan baqiyatul qurra suna karantawa da yaya kenan? Sai su ce aw nusqita alaihim kisfan fa asqit alaina kisfan. Muje. Wa fi rumi sakkin, wa fi rumi sakkin. Akwai wani harafi da ya zo kuma a cikin suratul Rum na kisfan ɗin kuma ko? Shine ma'anan wa fi rumi sakkin laysa bil khulfi mushkila, laysa bil khulfi mushkila. Sabanin haka bayar abin da al-imam, abin da malam yake nufi shine wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi ko? Malam ya ce sakkin, ka ɗaura wannan sinun ka ce wa yaj'aluhu kisfan. Mai karantawa da haka lamun ne yake karantawa da haka bil khulf, amma yana da saɓani. Yana da me? Yana saɓani. Ya ga mai karanta da wa yaj'aluhu kisafan ko ya ce wa yaj'aluhu kisfan. Amma mushkila shi kuma baya da mushkila. Baya da me? Baya da mushkila. Shi baya da damuwa. Yana kawai ya zaɓi karatu ɗaya. Shine me? Shine ɗaurewa. Ko? Yawa. Shi al-imam wannan Hisham ɗin shi ke da wannan koda ma. Ina jin cikin ƙura'u shi ke da wannan tsalle-tsallen. Wannan me sunansa? Hisham. Shi ke da wannan tsalle-tsallen. Ya ce yana yin kaza, can kaji ya ce bai, can kaji ya ce to yana yi dai, can kaza, can kaza, can gaba ɗaya kaji ya sa amma dukkan ƙura'u ɗin ma gaba ɗaya. Ya ɗauki wani waje na shi. To do gaba ɗaya wannan kullu hadha laysa min indihi, laysa min tilqa'i nafsihi.
Malam, wannan haruffan wannan baitukan guda biyu, malam. Su ne asalin fasalan walaysa fil qira'ati abin walaysa
Wa malik yasin.
Wa malik yasin fil qira'ati madkhal.
Eh, wa malik yasin fil qira'ati madkhalun fadunaka ma fihi ar-ridha mutakaffila. Wannan shine magana.
Tsakanin haruffan nan guda baitukan nan guda biyu, malam.
Wani baituka?
Wannan tufajjar
Tufajjar filula ka taqtul thabitun wa amma nidan ko Kisfan bi tahrikihi wala wa fi sab'in habsun ma'a shu'ara.
kisfan.
Ka duba inda Hafsa ya zubar da su a wannan wurin fa, ya zubar da su shi kadai, ya ɗauki da wanda yake a cikin suratul saba'i da suratul shu'ara, duk ina sauran ya zubar da su. Sai wajen aka ce wa fi rumi sakkin laysa bil khulfi mushkila. Muje. Wa qul, karatun da aka ce qul, mun gane ko? Karatun da aka ce qul, qul me? Qul subhana rabbi, qul subhana rabbi. To wannan karatun da aka daura lamun fi'ili mudari kenan ko? Eh, fi'ili amri. To qala, qala kamar da shi ya koma fi'ili madi. Eh, kamar da shi ya koma fi'ili madi, kamar da shi ya koma fi'ili madi. Wa yake wannan karatun? Kaifa dara, kaifa dara, kafun ne da dalun. Waye yake da ramzi kafun? Ibn Amir dawa da Ibn Kathir su suke karantawa da yake nan. Qala subhana rabbi hal kuntu. Wa dhammata alimta ridan, kai dhamma a wajen alimta. Qala laqad alimta, qala laqad alimta ma anzala haula'i. Eh, ka karanta da dhamma. Wa yake karanta da dhamma? Ra'un yake karantawa. Sai ce qala laqad alimtu, qala laqad alimtu ma anzala haula'i. Na'am. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kira lalle, wato sanin kirawoyin alqur'ani mai girma ya zama wajibi, ya zama wajibi ba ga masu, musamman ga masu tafsiri, musamman ga masu tafsiri. Qala laqad alimtu, laqad alimt ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard. Fi'lun wa fa'il ko? Laqad alimtu, kaga ke, amma laqad alimta. Yawa, kaga yanzu Ta'ul khitab kenan ko? Yawa. Laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Amma wa inni la adhunnuka ya fir'aunu masburan. Da bi ai shikenan da kamar an watsa ma fetur, kamar an watsa ma wuta fetur ne. Kai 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 kai, ni zaka ce masbura? To lalle kuwa za mu ɗauka maka mataki. Mu je. Wal ya'u fi rabbiya injala. Sai yawul idafa ko guda ɗaya, ko ba ka ba? Yawul idafa guda ɗaya gashi nan rabbi rahmati rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wallahu ta'ala a'lam. Nan za mu tsaya insha Allah, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi inda muka tsaya. Subhanakallahumma.